Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Najeriya na shirin karɓan jiragen yaƙin M346 guda 44 daga ƙasar Italiya bayan yarjejeniyar kamfanin tsaro na Leonardo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Najeriya ta kulle yarjejeniyar da wani kamfanin ƙasar Italiya a ƙoƙarin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Ƙasar na shirin karɓan gidajen yaƙin samfuri M346 guda 44 daga ƙasar Italiya domin ƙarfafa rundunar sojin sama. A watan Nuwamba na 2023 ne rundunar sojin sama ta Najeriya ta kulla yarjejeniya da kamfanin tsaro ta Italiya Leonardo domin samar da waɗannan gidajen yaki, kamar yadda yake a rahoton da Cable. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta kai kimanin naira tiriliyan 2, kuma ana kallonta a matsayin mafi girman sayen jirgin soji da aka taɓa yi a yankin Afirka ta Yamma. Yarjejeniyar ta haɗa da shekaru 25 na tallafin kayan aiki da gyara, inda kamfanin Leonardo zai kasance shi kaɗai ke hurumin kula da ayyukan gyara gidajen. Jiragen M346 na da wuraren ɗora makamai guda bakwai, kuma suna iya ɗaukar makamai sama da sama, sama da ƙasa, tare da na'urorin hangen nesa da ke haɗa da hular matukin jirgi. A hali yanzu jirgin guda shida ana ci gaba da kera su a Italiya, inda ake sa ran za a kawo uku daga cikinsu zuwa Najeriya a shekarar 2025, yayin sauran za su iso kafin shekarar 2026. Shugaban rundunar sojin sama a lokacin kulle yarjejeniyar, Air Marshal Hassan Abubakar, ya bayyana cewa jiragen za su ƙara ƙarfafa horaswa matukan jirgi da kuma inganta ayyukan soji a fannoni daban-daban. Ya ce sayan jiragen na daga cikin ƙoƙarin da Najeriya ke yi na ƙarfafa tsaro, musamman a yankin arewa maso gabas, inda ake yaki da Boko Haram da ISWAP. Hakan kuma jiragen za su taimaka wajen yaki da satar mutane da ayyukan 'yan bindiga da ke addabar sassa daban-daban na ƙasar. Rundunar sojin saman ta Najeriya ta jaddada cewa wannan mataki na daga cikin manyan dabarun gwamnati na tabbatar da tsaro, rayuka da dukiyoyin al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.